Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa zazzafan rikici, sabon rikici zazzafa ya ƙara ɓarkewa tsakanin malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala, wato tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izalawan, wato Izalar Jos, su Sheikh Yahaya Jingir da kuma su Sheikh Bruce Sambo Rigacikun da su Sheikh Salihu Alburhan, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya tauye ya tuhumance su, ya nuna cewa jahilai ne, ba su san komai ba, kuma ƙauyawa ne, saboda suna sakin hannu a sallah kuma suna maimaita kabbara kamar yacca 'yan ɗariƙa suke yi, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya musu kaca-kaca. To a yanzu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala, wato Sheikh Salihu Alburhan, shi ma ya fito ya masa kaca-kaca, ya mai da zazzafan martani tare da tabbatarwa da duniya cewa Dr. Idris jahili ne kuma Bayahude ne, bai san komai ba. Inda shehin malamin ya kawo hujjojinsa da yake nuna cewa abubuwan da yake tuhumar su da su shine jahili, bai san komai ba. Insha Allah ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin yacca wannan zazzafan raddin da shi wannan malamin Izalawan, wato Sheikh Salihu Alburhan, ya mayar ga Dr. Idris Dutsen Tanshi. Ai sauraro da kallo lafiya.
Haka. Wannan tambaya ta yi kyau ƙwarai saboda yanayin halin da ake ciki wannan sati. Mutane da yawa, ni ma na sha tambayoyi da suke ta turo min, suna cewa sun ji wani mai suna wai malami daga jihar Bauchi yana cewa ladanci ba kyau. To dama rashin ƙarancin bincike ko kuma rashin karatu shi ke ja wannan abun, ko kuma son zuciya ko yahudanci. Yin ladanci sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin an yi a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafi in ka duba ana kiransa, in mai karatu ya gan shi gashi nan, na ɗauko shi, sunan shi Alƙaulul Baligu fi Hukumi Tabligh, wanda ya rubuta wannan littafi ta Alif Al'allama Abil Abbas Ahmad bin Muhammad bin Makki Al-Hasaniyyi Al-Hanwiyi. Wannan tahqiq Nizamun Muhammad. Wanda ya rubuta wannan littafi yana karantarwa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana karantarwa a ɗakin Ka'aba. Wanda ya rubuta wannan bi ma'ana yawa ya rubuta wannan ne liqa'ul ashril awakir bil masjidil haram. Sunan littafin aje a duba, Alqaulul Balik fi Hukumut Tabligh. In ka duba cikin wannan littafi, saboda karatun da zan yi ne sai na ɗauko shi, ya kawo maganan tabaligi. Yace wa fi sharhi Muslim lin-Nawawi qawluha wa Abubakar yusmi'u an-nasa fihi jawazu rafa'u sauti bit-takbiri li yusmi'ahu an-nas. Don ya ji yadda mutane wa yattabi'uhu kuma su bi shi, li yusmi'ahu an-nasa, don ya ji yadda mutane wa yattabi'u su bi shi. Bayan ya ga maganganu gaba ɗaya, saboda bamu da lokaci, wa annahu yajuzu, kuma yana halitta lil muqtadi, ga mai koyi ya ji a sanar da shi cewa ana yin tabligi. Wannan hadisi da ake cewa a zamanin sai na Abubakar, wanda Imam Bukhari ya kawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi sallah da sai na Abubakar, fa idza kabbara rasul kabbara Abubakar li yusmi'una. Idan manzon Allah ya kabbara sai Abubakar ya don ya ji da mu. Manzo Allah bai da lafiya ne haka yake. Amma abinda aka yi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da bai da lafiya sunna ce. Sai sa Saudiya suka ɗauka. Ga littafin, ina so ɗaliban ilimi da malamai su je su samu wannan littafi. Sunan shi Alƙaulul Balik, magana isasshe fi hukumar tabalik, cikin hukuncin ladanci, jiyarwa. Wannan malami malami ne a haramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malami ne a ɗakin Ka'aba. Wannan hadisin da aka yi shi yasa mutanen Saudiya suke da yin tabligi. Idan mutum ya zo ya ce yin isar ɗaga murya ba kyau bid'a ce, to in yayi wasa yayi ridda.
Dan ya karyata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wanne? Gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan littafi sunan shi Fadlu Ahlil Madina, Fadlul Madina wa Adabu Sukunaha wa Ziyaratiha. Wannan in ka duba shafi na 10 ga abin da ya ce a ciki. Yana magana akan falalan Madina da mutanen Madina da yadda Madina take.
Na'am.
Sai ka hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa innal imana la ya'zuru ila al madinati kama ta'zuru al hayyatu ila hujriha, ila juhriha.
Na'am.
Shi imani zai tattaru ya koma cikin Makka da Madina, zai koma Madina kamar yadda macijiya ta fita daga rami take komawa, in ta fito daga rami ta koma, haka imani da duk duniya za a yi shirka da bid'a, to Makka da Madina ba za su yi ba.
Na'am.
Da wannan ne Sa'idu bin Musayyib akirul mutaqaddimin, wanda ya karatu a gunna na Aisha, an haife shi a zamanin Sayyidina Umar, ya yi karatu a gun manyan sahabbai, ya ga sahabbai guda 70 da suka halarci yaƙin Badar.
Na'am.
Yace da wannan hadisin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi ma mutanen Madina ya zamana sun fi kowa kin bid'a.
Na'am.
A wani hadisi annabi yana cewa al-madinatu haram, faman ahdasa fiha hadas aw awa muhdisan fa alaihi la'natullah wal malaikatu wan nas ajma'in.
Na'am.
Madina Allah ya kange ta, Makka da Madina. Duk wanda ya kirkiro bid'a ko ya taimaki dan bid'a, Allah ya la'anci shi.
Mm.
To idan mutum ya fito ya zo ya ce yin ladanci daga murya bid'a ce, ya karyata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa domin ya zargi mutanen Makka da Madina masallacin Annabi suna bid'a, kuma in yayi haka wallahi ya ridda, kafiri ne shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka mutane su yi hankali. Addinin musulunci abin wasa ba ne, musamman abin tausayi ɗaliban ilimi waɗanda suke ake dukan kwakwalwarsu. Mutum ya je watakila ko taɓin ƙwaƙwalwa ya same shi, ko kuma bai yahude ne a gefe ana biyan sa, bai so musulunci ya zauna lafiya, ya jeho wannan, ya jeho wannan, ya zo ya ce wai ni wani ya turo min abin da yake cewa wai cikin bid'an da mutanen Makka suke yi saura ɗaya shine tabaligi, isarwa, ladanci.
Mm.
Wala wannan yi wasa kafiri ne shi. Domin su kan Makka kace suna bid'a, dan bid'a fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah hajaba taubata an kulli sahibi bid'atin hatta yada'aha.
Mm.
Allah ya sa shamaki tsakaninsa da aikin dan bid'a, ba zai karɓa ba sai ya batta.
Allahu akbar.
Nana Aisha tana cewa la tusahib sahibul bid'a fa yamrud qalbuka.
Mm.
Kar ka zauna da dan bid'a, zuciyarka zai zama ciwon da za ka yi addini ba za a karɓa ba.
Mm.
Imamul Qadaf yana cewa duk inda ka ga bid'a to an kori sunna. To yanzu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a sunna?
Na'am.
Masallacin harami ba a sunna kenan? Su ƴan bid'a ne?
To amma malam akramakallah a nan gurin shi da yake wannan maganar, abin da nake nufi, to me yasa idan ya je can yake bin su sallah?
To saboda haka na'am, yake bin sallah kuma yana da amma wai yayi karatu a can.
Na'am.
To kaga wannan jahili ne murakkab, bayan haka bai yahude ne.
Mm.
Saboda haka ya je yayi karatu, ya samu wannan littafin ya duba ya gani, ba mu da lokaci ne gashi na ɗauko shi ne dan ya je ya gani. Sunan shi Alqaulul Baligu fi Hukumi Tabligh.
Mm.
Magana ya akan tabligin, ya rubuta wannan littafi sama da shekaru kusan shekara 50 da wani abu ya rubuta wannan littafi.
Na'am.
Da rubuta wannan littafi ya magana akan wannan abu, ya kawo hujjoji a Sahihul Muslim, ya kawo a sharhi Nawawi, ga sunan duka. Masu karatu je su duba, gashi ga littafin nan, ya je ya duba ya gani.
Na'am.
Kuma ga wannan, in mutum ya ce mutanen Makka suna bid'a to ya kafurta. Don an tsare su ba za su yi ba, malaman Makka da Madina ba za su yi. Sannan kuma gashi sunna ce. Bayan wannan yanzu ka ɗauko dunkule hannu, ba suna yi ba?
Mm.
Dunkule hannu kan ya aka yi ne? Daga cikin manyan malamai akwai Zaid bin Bakar, Khalifan bin Baz. In ka duba littafin da ya rubuta La Jadida fi Ahkamis Salati, ya ce dunkule hannu manzo Allah bai shi ba kuma bai san shi ba.
Mm.
Yace hadisin da ifi da bai da asali.
Na'am. Na'am.
Daya, kaga wannan zaman hutu jasatul istira.
Na'am.
Jasatul istira cikin Sahih Bukhari ya zo, shine hadisi ɗaya tak shi ma ya zo. Wannan zaman hutun in ka duba abin da malamai suka ce, an tafi yaƙin Uhudu lokacin farko, shine yaki na farko farko a musulunci, manzo Allah ya faɗo daga kan doki da ya kai shekara 63 lokacin da mutuwa ta kusa zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ya taso sai kashin shekar sai ya zauna haka dai dan huta sai ya tashi. Saboda haka sai na Umar ya ce kar a yi zaman hutu, sai na Aliyu ya ce kar a yi.
Mm. Na'am.
Ka duba sharhin Umdatul Ahkam, Tafsirul Allah, ka duba gani duk manyan sahabbai suka ce kar a yi, ma ba taɓa samun wanda ya ce kar ka yi tabligi ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka ya ce kar ayi, amma ai suna zaman hutu.
Sosai.
Saboda me? Suna cewa gashi hadisi a cikin Sahih Bukhari.
Na'am.
An ce manzo Allah yayi ne saboda rashin lafiya. Abinda hadisin ya zo kenan, kuma yayi suna shi masu yin wannan magana duk yaransa da masallacinsa shi suke zaman hutu. Suna gani ma wai in baka yi ba kai baka yi suna ba, kuma alhali bai da asali.
Na'am.
To amma kuma ya zo yana sukan tabligi yana cewa bid'a. Kaga wannan fasiki ne, bai yahude ne. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka aje ayi karatu, ga hujjoji aje a duba.
Na'am.
Na'am, ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
Amin.
Sai tambayar su ta biyu suka ce menene hukuncin sakin hannu idan mutum zai yi sallah ya sake hannunsa, bi ma'ana ba zai riƙe hannu ba, meye hukuncin yin hakan a cikin yin
Sake hannu sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Anan in ka duba wa'insu littattafai anan ga su kaman haka. Wannan shi jahilin malamin wanda ya ce shi bai yahude ne, na faɗa. Kuma wallahi ina ji tsoro watakila zindiki ne shi. Ba ni na faɗi shi zindiki ba ne, ga littafi. Sunan littafin nan Fatawa at-Tahara was-Salah na manyan malamai guda huɗu, wanda ya jagora shine Bin Baz. Zan buɗe na karanta. Gashi ɗaya wannan. Na biyu wannan littafi sunan shi Nasratul Faqih Salik ala man ankara mashru'iyati sadal fi madhhabi Malik, akan sadal yayi. Na biyu wannan littafi risala ce fi hukum sadal yadaini. Na uku wannan Fatahul Hakamul Adal fi ta'yid sunnatil sadal. Duk wa'annan littafai ne wanda suka yi akan saki hannu kuma suka kawo hadisai. Bayan wannan akwai littafai da yawa wanda malamai suka rubuta shi, wanda ba sai na kawo su a nan ba saboda babu lokaci, amma ga sunayensu in mutum yana so ya samu alƙaulul adal fi sunniyati sadal an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Akwai Qasdus Sarir ba wanda Malam Alha ya rubuta bayan sun yi muƙabala da a Lagos kusan shekara 20 da suka wuce da ɗaya daga cikin malaman wannan ƙasa shine Dr. Bin Usman, sai da suka yi kaset uku akan sake hannu.
Na'am.
A je a nemi kaset ɗin, gashi nan a duniya ana kallo. Sake hannu sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In mutum ya duba cikin littafi da ake kiran shi al-Musannaf, babi ne sunan babin man kana yursilu yadai.
Yace wanda yake cewa wai ba za ka yi koyi da wanda yake kama hannu ba, ai ko kuma ke sake hannu ba, ko kuma wannan matuƙar shi Ahlus sunna ne kace ai ni ba zan bi shi ba. Yake to me yin wannan, inji Ibn Taymiyya, ya ce ahlul firqa ne wal bid'a fi rawafid min ar-rawafid wal mu'tazila wal khawarij alladhina faraqu sunna. Yace kaga me yin wannan, ya ce dan shi'a ne, rafid ne, ya ce mu'tazila, ya ce zindiki ne, inji Ibn Taymiyya. Duk mai cewa in ka sake hannunka kar abi ka sallah, ya ce zindiki ne. Ga littafi, aje a duba, ga littafi Bin Baz ya kawo, Bin Baz, Abdullahi bin Baz, shigo malaman duniya, ya ba da fatawa, ga littafi. To kaga wannan ai jahili ne murakkabi, yana zagin wai wasu wai ai malikiya, so shi bai san malikiya ba, murakkab jahili. In ba jahili bai je duba wannan littafi ya san menene malikiya. Mu muke bin malikiya da tushe, mu ka san malikiya. Sunan wannan littafi Asar al-Khilaf al-Fiqhi fil Qawaidi al-Mukhtalif fiha. Asar al-Khilaf ɗin nan ya ce al-fiqhiyya da ya kawo, ya ce fil qawaid al-mukhtalif fiha. Ga littafin, ka je karanta me malikiya, ka ga meye fiqhu, me aka kawo khilafa na saɓani. Ya je karanta malikiya, bai san me malikiya ba, shi bai san me malikiya ba. Wannan littafi a Radul Ilmi, rikici ne ya taso na ɗaya da na biyu ne. Bin Baz ya ce ana koyi da salafus sali. Idan shi Imamul Albani, Allah ji kansu duka, Imamul Albani ya ce mutumin da ya ɗago daga ruku'u ya kama hannunsa, ya ce ya yi bidi'a. Sai Bin Baz ya ce a'a, daga cikin magabata salaf, ba ma sahabbai ba, ba tabi'ai ba, cikin salafus sali an taɓa samun wanda ya ɗago daga ruku'u ya kama hannunsa. Sai Albani ya ce babu. Wannan sun yi wannan saɓani, ga littafi. Sai Imamul Albani ya ce domin in a cikin salafus sali aka samu wani yayi abu, ya ce ya zama addini. To nan sahabin annabi da yayi, manzo Allah sallallahu alaihi ga hadisi cikin Sahih Bukhari, wanda babu lokaci, ka duba wannan littafan da aka kawo duk a sharhin sa. Ka duba littafin da ake kiransa sharhin Bukhari, ka je ka ga yadda suka kawo waɗannan maganganu da yawa a ciki. Daga cikin su, in ka duba wannan littafi da ya kawo a cikin wannan maganganu da yake yi, cikin wanda suke sake hannu ya kawo su.
Na'am.
Yace wanda yake yi, ya ce al-irsalu lam yakun bid'a, ya ce ba bid'a ba ne, ya ce bal, ya ce a'a, ya ce domin wanda suke yi kabunu Zubairu, Abdullahi dan Zubairu yana yi, ya ce hakan nan Hassan Basri yana yi, Ibrahim Nakha'i yana yi, Sa'id bin Musayyib yana yi, Ibn Sirina yana yi, Sa'id bin Jubair yana yi. Bayan wannan da ya kawo Hassan al-Basri, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Salma yana kuka a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ɗauko shi, sai ta bashi nononta. Matar Annabi da ya sha nono bai sake kuka ba har ya mutu.
Na'am.
Bai taɓa kama hannu ba tun da yake. Shi ma dan bid'a ne.
Allahu akbar.
Mun ce masa dan bid'a, har wannan ya kafiri.
Gaskiya.
Saboda haka mutane dillalan Yahudawa ba sa so musulunci ya zauna lafiya, kullum su suke kawo musulunci masifa. Yana maganganu wai maganan gemu, in ka duba fuskar sa, wallahi kamar fuskar ɗan dambe, babu annashawa. Ya duba malamanmu na Bauchi, Sheikh Salu Suleiman Ningi, Sheikh Yusuf Shaibu Sambo, ya duba ya gani fuskarsa, ya ga annashawa, ya ga gemu. Kai sauran ma wanda suke da wasu suna duba, ya duba fuskarsa ya ga, amma ka duba fuskarsa inda ka san fuskar ɗan dambe, babu annashawa na malinta a jikinsa gaba ɗaya. Dambe dan mutum ne fasiki wanda ake tuhuman. Bayan haka dama shi ɗan Kala Kato ne, shi bai da abin nan kwata-kwata.
Bi ma'ana shi bai bin hadisan manzon Allah.
Shi a bai bin hadisi, ƙarya yake na ba ƙarya yake yana faɗa da kawai. Shi bayi da kowa, shi Alƙur'ani ya da shi.
Su ne ake ce musu Qur'aniyun.
To su ne. In ka duba cikin Sharhu Sunna, ce duk wanda yake cewa bai da fuqaha ba, ya ce to zindiki. Ya duba cikin Sharhu Sunna ya gani, ya ce zindiki in bai karatu ba. Saboda haka wannan malami Allah ya gane da shi ba zai gane da shi ba, Allah ya mana maganin sa.
Amin.
Saboda haka maganar saki hannu wannan da kake ganin sa gaba ɗaya, waɗannan manyan sahabbai, hadisai ne ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin Sahih Bukhari da shi. Wannan littafin Mu'adh bin Jabal da na kawo maka, duk littafin Malikiya sun kawo shi. Shi bai san Imam Malik ba. In yana so ya duba waye Malik, ya je ya duba wannan littafi Kun Salfiya Alal Jadda, ya je ga bin magabata, ga abin da ya faɗa a nan.
In ka duba bayanin da ya a nan, da ya tashi bayani sai ya ce ga abin da malam ya faɗa, ya je me ake nufi da salfiya, me ake nufi da magabata, koyi da su, yana zagin mai muktasar. Kaga zinikanci. Ga abin da ya faɗa, ya ce wa qalal auza'i: isbir nafsaka ala sunnati wa qif haisu wa qafal qaum wa qul bima qalu wa kuffa amma kaffu anhu wasluk sabila salafaka salih fa innahu yasquka ma wasa'u. Imam al-Auza'i ya ce isbir nafsaka, kai Ahlus sunna ka haƙuratar da kanka Ahlus sunnati bisa bin sunnan annabi. Yace in kana so ka bi sunnan annabi, wa qif haisu wa qafal qaum, saya inda magabatan ka suka tsaya. Babu wanda ya taba suka saki hannu a musulunci, ba taba samu ba, wallahi ba taba samu ba a cikin salafu salih, wallahi babu. Sannan ya ce bayan wannan waqif haisu wa qafal qaum, sai ya ce wa qul bima qalu, faɗi abin da magabatan ka suka faɗa. Sheikh Usman ibn Fodiyo, in dai sunna ce a Najeriya aka ce Sheikh Usman ibn Fodiyo, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris, ai an gaba. Sai ya ce wa kuffa amma kafu anhu, abin da suka kame ka kame, ka shiga hanyar da suka shiga. To wayannan abubuwan muka ce za mu kawo suna da yawa. Bayan wannan ka duba wannan littafi, mujalladi 10 ne, sunan littafin Yas'alunaka. Gashi ya ce duk mutumin da yake zagin fuqaha ya ce zindiki. Gashi ya duba littafin, sunan shi Yas'alunaka, mujalladi na 2 da na 1 da na 2 ne. Gashi inda ya magana, an masa tambaya ne akan me sukan magabata ko fuqaha'u. Ga tambayar da aka yi, ya ce hukumu sabu fuqaha, hukuncin zagin masana fiqh kamar masu muktasar, masu risala da sauransu. Sai ya ce duk mai wannan zindiki. Gashi nan ga littafin, ya je ya duba ya gani. Saboda haka bai san menene mazhabar malikiya ba, ya je da ƙarshe ya je duba wannan littafi da ake kiran shi Tafdilu Mazhabu Imamu Malik wa Ahli Madina wa Sihhati Usulihi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah ne. Ya je ga menene mazhabar malikiya, me suka tafi akai. Allah ka tausaya mana.
Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
Amin.
Sai tambayar su ta gaba suka ce menene hukuncin yin sallama ɗaya a cikin sallah?
To sallama ɗaya suna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ji mutum ya soki sallama ɗaya, to bayi da karatu ko kuma bai hude ne. Ga wannan littafi sunan shi As-Salawatul Mashru'a fil Islam.
Na'am.
Duk sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina gaba ɗayan sallama ɗaya suke. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu duk sallama ɗaya suke. Ka je ka duba littafin Silsilatul Ahadith Sahiha na Imam Al-Albani. Da ya tashi kawa sai ya ce na rantse numfashi na ke hannunsa, sallama ɗaya assalamu alaikum ita manzon Allah ke. Ka duba fatawa na Imam Al-Albani, ya ce shi ya fi gamsuwa da sallama ɗaya. Fatawa na Imam Al-Albani, Imam Zuhri ba manna da shi, ya je ya duba ya gani. Ga ya duba wannan duk sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu da saura duk sallama ɗaya suke. Sallama ɗaya hadisi ne sahihi. To mutum ya zai ce maka wai sallama ɗaya ba kyau, ai bai san sallah ba, bai san musulunci ba, da Yahude ne kawai. Da muna da lokaci da mu maka bayanai kowane mazahib ɗin nan guda huɗu inda suka ɗauka, amma muna yin rubutu a kai. Saboda haka na rubuta littafi na ce hukumu irsali da daini fi salati, hukuncin sake hannu a cikin sallah, saboda irin waɗannan munafukan malamai masu faɗa da musulunci suna so ga yana cewa wai izalar Jos da yake murakkab ne, bai hude ne, an turo shi ne domin kullum bai so musulunci ya zauna lafiya. In aka yi wannan ya fito da wannan, gobe ya fito da wannan, ya zagi wancan malami, ya zagi wancan malami, ya tsine ma wannan. To ina amfani wannan? Allah ka tsare mu, Allah ka shirya da su. Kuma zai shirya ba, Allah ka tona masa asiri.
Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
Amin. Amin.
Sai tambayar su ta huɗu suka ce shin malam menene hukuncin saukar da wando?
To
Bi ma'ana ya dan wuce idan sawun kafa kaɗan.
To kaga wannan ga littafin nan. Sunan wannan littafi Aljami'u Sahih na Imam Al-Hafiz Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Mughira Al-Bukhari. Gashi ya je ya duba wannan ya gani. Ya duba shafi na 301 ga abin da yake cewa. In ya duba shafi na 301 gashi a ciki. Da ya kawo hadisi sai ya ce, ya kawo hadisi ya ce haddasa Musa, ya ce haddasana Zuhairu, haddasana Musa bin Uqba anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Ga abin da yake cewa man jarra thawbahu khuyala'a, wanda ya jata tufafinsa ko rigansa ko alkyabbarsa ko wandonsa duka yana ciki, irin ya ja don girman kai, lam yanzurillahu ilayhi, Allah ba zai kalle shi ba yawmal qiyamati, ran tashi alkiyama.
Na'am.
Ba fa wando ma aka ce ba, riga, alkyabba, wando, duk tufafi, ko rawanin kan nan ka ja shi har ƙasa, musulunci ano, ko rigan ka ja shi har ƙasa, ba ko wando ba.
Riga. Na'am.
Ai akwai yake shin annabi ya taba sa wando ne? Malamai sun yi sana, wasu sun ce ya sa so biyu, wasu sun ce ya sa so kaza, wasu sun ce bai taba sa wando ba. Amma dai tunda ya faɗi haka yake, ban fa maganan wando ake yi ba, su gane hadisin. Ballantana ya ce wai ana taka wando, bai ba gane karatun ba. Sai ya ce kala Abubakar, sai Abubakar ya ce da manzala ya faɗi haka ya ce ya Rasulullahi, manzan Allah, inna ahada shi idari, ya ce ɗaya daga cikin wandona ya ce yakan sauka, yastarhi, yana sauka, ya ce illa an ata'ahada zalika minhu.
Na'am.
Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lasta mimman yasna'uhu khuyala'a. Yace ya Abubakar, ko da wannan ka ya ja kasa baka da wanda suke dan girman kai, ni na ce dan girman kai. Idan ka sake wandon ka har ƙasa ba dan girman kai ba, baka ciki.
Na'am.
Ka duba sharhin abin da ya kawo a nan. Sai ya ce da ya kawo wannan magana, sai ya ce da ya kawo, sai ya ce aka rajahu Ahmad min dariqi Abdullahi bin Mubarak an Musa bin Uqba bi hadha al-isnadi wa akrajahu Muktasar Muslim, sai ya ce min dariqaini an Salim. Da ya kawo sharhi sai ya ce da sai na Abubakar ya ce ni ina ja, sai manzo Allah ya ce masa kai baka daga ciki. Sai ya ce wa hadha la yadkhulu fil wa'id listirkhaihi min ghairi qasdin ma'al mu'ahadati bishidda. Yace duk wanda ya sake wandonsa har ƙasa ba wai don girman kai ba, ya ce baya ciki.
Na'am.
Saboda haka su gane karatu cewa yan bid'a suna taka wando. To in ka zage su kace ba sake wando har ƙasa, yana Bakar yana ciki. In ka zage su yana Bakar kai ridda.
Akramakallah, idan na fahimce ka a nan gurin, bi ma'ana manzon Allah yana nufin duk wanda ya sa kayansa yana jan ƙasa domin dan girman kai, dan ɗagawa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Dan girman kai na isa. To shine Allah bai kalle shi ba. Amma ko da riganka, ya duba cikin Muwaɗɗa mana ya gani. An ce kamar mace sai hijabin ta ya ja ƙasa har ya shiga wajen ƙazanta ƙasan, sai ta biyo kuma wani ƙasa mai tsafta, ya ce wannan ya wanke shi.
Allahu akbar.
Don ta sauke shi ba don girman kai ba, ya wanke shi.
Allahu akbar.
Ba wando aka ce ba, ba su gane karatu ba. Tufafi aka ce, rawani yana ciki, riga yana ciki, wando yana ciki, alkyabba yana ciki, duk wannan yana ciki. In dai mutum ya ja shi don girman kai a zuciyarsa yana ganin na isa, kamar yadda wasu nigogi yara suke yi a taka ya sake shi, to nan suna ciki, Allah bai kalle su ba. Amma dan ka sa kayan ka har ƙasa ba ruwanka, Allah bai maka.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka su je su yi karatu, ga littafi je duba ya gani. Suna littafin Aljami'u Sahih na Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira al-Bukhari, gashi mujalladi na 4, su je su duba su gani sharhin da aka yi da sauran.
Allah ya saka da
Abdullahi dan Mas'ud bai taba daga wannan sa sama, bai taba yi shi, kullum wannan sa a ƙasa yake, kullum haka yake Abdullahi dan Mas'ud.
Na'am.
Babban sahabi ne, masanin hadisin Annabi, ahlus sunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
To zai su yi karatu, Allah ya tsare.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar su na biyar suka ce shin malam menene hukuncin bin kowa sallah?
To, duk ka gani matsalar Najeriya abin da yake faruwa shine, watan Yahuda su riga sun shiga. Lokacin da suka zo sai suka fara sukan fuqaha'u, suna sukan su. Har suka je suka bar musulunci, suka koyar da yaran rashin kunya. Sai sa ba sa ganin kiman kowa, ko kai waye za su zage ka. In ka duba cikin ƙawa'idi da ya zo ya kawo farillan sallah da sunnonin sallah da mustahabban sallah, sai ce fa man lam ya'rif, wanda bai san hadal qawaid la ya'rifu salata fa salatuhu batila. A da ya zo sharhin a cikin qawaidin, yau ma wani ɗalibi ya yi karatu a gona yau a zaure mai qawaidi, yau ɗin nan mun karanta shi.
Na'am.
Sai ya ce baya halatta a ciyan kansa, baya halatta a bi shi sallah, baya halatta ya shaida. Qawaidi ya ka kuma hujjoji. Yau ɗin nan sai da wani ya karanta wannan abu a zauren da nake yau ɗin nan, wanda bai san to kuwa zaka zo ka bi sallah.
Allah ya saka.
Wannan fa yana ma da aqida ma jahili ne, babu su sallah. Sannan ka duba cikin Ishimawi ya ce mutumin da ya koyi da liman sai ya bayyana masa ai mace ne ko kuma kafiri ne mai boyewa. An ce wani yaro nan ɗan Jos suka zo daga Bauchi, Ya je ya yi karatu a Ningi, ya karanta health tech na Ningi, ashe kafiri ne. Daga nan farar gadar Jos ya je ya nuna shi musulmi ne, ya yi ta sallah. Sai da wata suka zo nan mitin sai suka gan shi kawai ashe pastor ne. Wane ka ridda ne? Ya ce ashe bai ridda ba. A'a, ya ganka da kayan pastor kaza kaza, an zo wani mitin, ya ce ai shi dama kirista ne. Ce shi dai ya tafi da sunan musulmai ne kawai dama don ya yi karatu. Akwai kuma sallawa sama li amrin kana yatlubuhu falamma qada al-amru la salla wa la sama. Akwai wani farfeso kona ko iya dare ko yarsu wallahu a'lam, shekara kusan 20 da wani abu ya karantar da mu a Gamborun Gala digiri nan na farko. Yana ba mu labari ya ce wata suna mitin a Abuja, sai wani bai Yahudi daga Misra ya ce Kirista ne ba musulmi ba ne, ya ce bai Yahudi ne ko Kirista ko bai Yahudi, mu da yake karantar da mu duk ƴan ajin mu suka je sun san haka.
Na'am.
Sun zo mitin Abuja kawai malamai daga jami'ar Azhar sai suka gan shi, kuma su sun san shi a lokacin shi ba musulmi ne. Mata aslama za ka bari yaushe wannan wancan ya musulunta ko sai tashi gudu ya gudu yana zuwa Tunda an gano shi.
Tunda an gano shi.
Ya zo nan Najeriya har ya rubuce rubuce musulunci, yana sallah iya jagoranci mutane, amma kafiri. Ai majahulul hali yanzu ku tashi daga nan mun shiga mota daga Jos za mu Gombe ko Kano ko Kaduna, sai wani ya zo ya wuce in ka Yahuda suna sa gemu ne, gemu suna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma yau akwai miyagun kabilun kudun nan kafirai suna barin gemu, kaga mutum ya ɗauka Ahlus sunna ne, ba musulmi ba ne. Akwai suna sa riga har da rawani. Lokacin iyayenmu suna sai da dankalin turawa a nan Jos, ba ni so na kira suna don suna nan da ran wasu kuma sun mutu. Na yi karatu kwanaki wani ya ce mun ai ya mutu, ɗayan ma ya ce ɗaya ya mutu amma suna nan. Ya ce mun wallahi in na kai dankali Sokoto sallah nake, ya ce wata har suna sa ni limanci. Ya ce in ni azahar da la'asar in an zo magariba sai in gudu. Wallahi ni a gaba na ke faɗa wannan magana shekara kusan 30 da suka wuce, lokacin iyayenmu suna sai da dankalin turawa. To majahulul hali baka bi sallah. Kar ku zo na ga mutum da gemu ko da rawani kai ka zo ka bi sallah. A'a, ba a bi majahulul hali sallah ba, ko ake bi sallah ba. Ballantana dan bidi a je duba fatawa na malaman kamusul bidi ya je ga wanda ba a bi sallah, ya je duba ya gani, ba ko ake bi sallah ba. Saboda haka irin su da zaka bi sallah wannan bai hude shi. Shi yanzu dukan tanshi zaka bi shi sallah, bai hude ne shi wannan wanda yake kiran kansa haka, mutumin da yake zagin malamai, zagin malamai sibabul muslim fusuqun, kuma ba abin fasiki sallah, zagin musulmi fasikanci da duk malaman ƙasar nan Ahlus sunna babu wanda bai zaga ba. Shi wancan da yake kiransa kansa wani bai hude din, saboda haka da yake kiran wai malaman izalar Jos, to wannan ba za ka bi sallah ba dan fasiki ne. Yawwa, kuma akwai irinsu a nan Bauchin Yahudawa ne, zindiƙai ne, ba za ka bi shi sallah ba, ba za ka bi shi Yawwa, duk dan bid'a ba abin su sallah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Daga ƙarshe a inda za mu yi matsaya kenan.
Yawwa.
A ƙarshe malam, wani nasiha za a yi ma shi mai irin wa'innan maganganu dangane da ganin cewa duk gemunka duk furfurarka yakan fito ya zage ka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce furfura ko da ta kafiri ne a daraja To menene hukuncin, wani irin nasiha za a yi masa dangane da irin aibanta
ana girmama ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku ana girmama su. Daga ciki akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsohon musulmi wanda ya furfura. Duk wanda ya furfura a musulunci manzo Allah ya ce ka girmama shi. To mu ba za mu kira sunansa ba, amma nan gaba ta kama za mu kira sunansa, amma aboki yake mai wannan magana. Saboda haka muna masa nasiha ya kiyayi bata malumin, ya kiyaye kuma mu duk abin da yake muna yi da ilimi, muna masa nasiha. In muƙabala yake so to muna muce kalubalen su to mu muƙabala. In ɗalibansa zai turo mu ma za mu turo ɗaliban mu ai muƙabala duk abin da ya faɗa.
Na'am.
In ya fito da kansa mu mun ba da kanmu za mu yi muƙabala da shi.
Na'am.
In kuma zai ci gaba da zagin malaman mu to mu ma ko ba za mu ƙyale shi ba. In ta kama nan gaba za mu kira sunansa.
Na'am.
Amma dai akwai irinsu akwai wata anguwa wai ita Dutsen Tanshi, to akwai irinsu a nan a Bauchi. Zindiƙai ne, marasa addini ne, Yahudawa ne. Akwai sirrin da Yahuda suke tura su don su birkita musulunci. Kullum ya mai da mumbari gun zagi. In ka duba an tambayi wata rana Zaidu bin Haris. Zaidu jika yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba wai na aihuwa ba.
Na'am.
Domin babansa bawa yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shi. Zamanin Sayyidina Usman aka zo aka ce je ya hau kan mumbari yau Sayyidina Usman nasiha, ya ce la aftahu baba sharri linnas.
Yace ni ba zan buɗe ƙofar sharri ga mutane. Yace zuwa ka hau mumbari ka soki shugaba ko dattijo, ya ce ƙofar sharri ne, ya ce Ahlus sunna baya yi. Ka je ka duba duk fatawoyin malamai, dai duba tarihin Zaid bin Haris.
Na'am.
Yace la aftahu baba shar linnas. Yace ni ba zan buɗe ƙofar sharri ga mutane ba. Saboda haka tambaya aka yi wa Bin Baz, Allah ya gafarta masa, aka ce me hukuncin mutumin da zai zo kan mumbari ya ce zai yi wa shugaba nasiha ko wani mai furfura? Yace fasiki ne wannan. Sai ka wannan labari na Zaid bin Haris, ya je duba kuma tarihi zai gani. Saboda haka yanzu a hau kan mumbarin musulunci ya ta zagin magabata, yana zagin wai kaza kaza. To mu muna masa nasiha ya kiyaye in yana son zama lafiya. In muƙabala yake so ya fito shi, mu za mu zo. In ɗalibansa ya turo, za mu turo ɗalibanmu. In kuma ya ce zai ci gaba da wannan, to mu za mu kira sunansa nan gaba. Domin in ya sake kira sunan, in ya kira sunan shugabanninmu, to za mu kira shi. Kuma duk sirrin da yake yi na ɓarna za mu tona mar asiri da ikon Allah.
Na'am.
Saboda haka ya kiyaye. Allah ka tsare.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam, Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
Zazzafan raddin babban malamin Izala kenan, Izalawan, wato Sheikh Salihu Alburhan, da ya mayar zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan abin da Dr. Idris ya fito ya tuhume su da shi na sakin hannu a sallah da maimaita kabbara da sauran abubuwa da ya tuhume su, ya nuna cewa su jahilai ne kuma ba su san komai ba, da sauran maganganu da Dr. Idris ya yayyaɓa musu. An ji yacce wannan shehun malami ya fito ya nuna cewa lallai Dr. Idris shine jahili kuma bayahude ne, kuma in yi wasa zindiki ne, da sauran maganganu da ya faɗa, kuma ya kawo hujjojinsa da yake nuna cewa Dr. Idris ne jahili bai san komai ba, da sauran abubuwa da shi Sheikh Salihu Alburhan ya kawo. Wannan shine halin da ake ciki kenan a cikin ƙungiyar Wahabiyya Salafiya Izala. Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.